الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu lafiya da imani da dama har muka haɗu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, a yau 7 ga wata, shekara 1446 bayan hijira, a wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da darussa na karatun Alƙur'ani da tafsirinsa. Mun saba bayan sallar Juma'a, a idan ranar Juma'a ne a lokacin muke yin karatun, kuma galibi muna tara tambayoyi da aka yi a cikin mako sai mu amsa a irin wannan lokaci. Akwai 'yan tambayoyi kaɗan a gabana, to sannan kuma akwai sauran jingar abin da ya rage na darasin jiya, wanda dama mun yi alkawarin yau za mu ci ɗan abin da ya rage na waɗannan darasi, sannan daga baya sai mu amsa tambayoyin gwargwadon yadda lokaci ya ba da dama. Idan ba ku manta ba, jiya mun karanta aya ta 2 da ta 3 a cikin Suratul Isra. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ataina Musa alkitab wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il alla tattakhidhu min duni wakila dhurriyyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Sai muka ce jigon darasin shine mu yi magana akan Banu Isra'ila. Su wane ne Banu Isra'ila? Yaya farkon tarihinsu ya ɗauko asali? Sannan kuma wace gwagwarmaya suka shiga a rayuwa? Sannan kuma yaya suka wayi mu'amala da annabawan Allah har zuwa zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sannan kuma ayoyin da za su zo a nan gaba su kuma za su yi magana akan halin Banu Isra'ila da alƙawuran da Allah ya. To jiya sai muka faɗi ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Banu Isra'ila, irin ni'imomin da bai yi wa kowace al'umma irinsu ba. To sai muka ce akwai kuma yadda su kuma suka mu'amalanci waɗannan ni'imomi, daidai suka yi wa Allah sakayya akan waɗannan ni'imomi da ya musu. Yaya suka yi? Shin sun nuna godiya kamar yadda idan Allah ya yi ni'ima yake so a gode masa, kuma yake so a faɗa cewa ya yi, ba wani ne ya yi ba, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Sannan kuma Allah ya ce anishkurli, ka gode mun idan na maka ni'ima. Ya ce kuma idan ya yi ni'ima ka gode masa zai ƙara maka, la in shakartum la azidannakum. To su yaya suka yi? Sun nuna wa Allah godiya ko kuma ba su nuna wa Allah godiya ba? Sannan bayan haka kuma su kuma yaya Allah ya saka musu da suka yi abin da suka yi na nuna rashin godiya? Ga kaɗan daga cikin abin da ya faru da Banu Isra'ila wajen nuna wa Allah sakayya akan ni'imomin da muka karanta jiya waɗanda ya musu. Abu na farko, abin da Banu Isra'ila suka yi na ta'addanci wa Allah bayan duk abin da Allah ya musu shine ƙaryata duk wanda ya aiko. Duk wannan abin da ya musu, idan ya aiko wani ya ce Allah ya aiko ni in zo in koya muku addini, ku yi biyayya gare ni kuma ku bauta wa Allah shi kaɗai. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'il wa arsalna ilaihim rusula kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Allah ce haƙiƙa mun riƙe alƙawari a wurin Banu Isra'ila cewa za su yi biyayya ga Allah kuma za su yi biyayya ga manzanninsa idan ya aiko. Allah ya ce kuma sai muka yi ta aiko manzanni, amma kullama duk annabin da aka aiko, kullama fa kowane annabi ya zo, Fariqan kazzabu, daga wanda za su ƙaryata shi, wa fariqan yaqtulun, sai wanda za su kashe shi. Kaji yadda suka yi wa Allah. Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulu, waɗansu su ƙaryata su, waɗansu kuma su kashe su. Idan ba su kashe manzo ba, to sai su je laifi na biyu, shine sai su ta cutar da shi, su ta bashi wahala, su taɓa mutuncinsa, su taɓa lafiyarsa. Sannan kuma duk abin da zai iya sa su hana waɗansu kar su karɓi saƙonsa, za su yi don su ka masa matsala, su ka masa tarnaƙi. Shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa. Ya ku mu'mini wanda kuka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ku zama irin Yahudu yadda suka yi wa Annabi Musa, suka cutar da shi. Sun cutar da Annabi Musa. Annabi Musa ya yi haƙuri. Daga cikin abin da suka yi masa shine, Annabi Musa tun da shi annabi ne, sun saba suna da public toilets da public abin nan public conveniences inda ake wanka tare. Su kuma sai su shiga, kowa sai kwaɓe sai rinka wanka a cikin mutane. Shi kuma tunda annabin Allah ne, ai ba zai zo yana wanka a cikin mutane tsirara ba. To shi sai ya keɓe, sai je shiga banɗaki sai ya wanka shi kaɗai. Sai suka fara masa sharri, suka ce ka zo ka yi wanka a cikin mutane mana. To don su taɓa mutuncinsa sai suka ce yana da ciwon gwaiwa ne, shi yasa baya wanka a cikin mutane. Wannan abun sai ya zama in aka gan shi in zai wa'azi sai a riƙa tsokanarsa. Kaga wannan ai ƙarshen taɓa mutunci ne. Ƙarshe fa Allah bai warware wannan abun ba sai da aka sa Annabi Musa ya fito tsirara aka gan shi. Ya tabbata a cikin hadisi cikin Sahih Bukhari, Kitabul Anbiya, Annabi Musa yana wanka tsirara, sai ya cire kayansa sai ya ɗora akan dutse yana wanka. Ya gama zai ɗauki kaya sai dutse ya fara tafiya. Ya bi dutse na saubi hajar, dutse tsayan ɗauki kayana, dutse yana tafiya. To bayan da kaga ba zai ta zama a wurin haka ba, yana ta bin dutse, shi dutse yana ta tafiya, sai dai dutse ya jawo shi cikin mutane, mutane so gan shi tsirara. Tukunna sai dutse ya tsaya. Annabi Musa ɗauki kayansa ya sa. Hikimar da ta sa Allah ya sa ya yi wannan shi ne saboda a daina zaginsa. Sai suka gan shi a ce mutum ne mai cikakkiyar halitta, kuma wanda ya mafi su komi na cikar siffan halitta. Suna a ashe haka yake. Yanzu abun ya kai ga sai an sa ya yi tsirara kafin a daina zaginsa. Sharrin kaga ya kai yanda sai an kai ga wannan kafin a warware masa, kafin a dawo masa da mutuncinsa. Annabi Musa wannan abun ya ɓata masa rai, kuma ƙarshe ya zama ba a kansu ya huce ba, a kan dutsen ya huce, don bulala ya ɗauka ya ta dukan dutsen, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan duk su suka jawo dutsen. Sannan daga cikin abin da suka yi shine bayan sun zagi Annabi Musa, bayan sun ci mutunci Annabi Musa, sun taɓa zagin Allah ba. Allah ce a kawo kuɗi na sadaka. Man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai bawa Allah rance Allah ya biya shi? Sai suke cewa inna laha faqir, Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne masu kuɗi. In ba haka ba na me Allah zai zo yana tambayar mu kuɗi? Wannan ba zagi ba ne. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ce sanaktubu ma qalu. Wannan magana za mu rubuta ta, babbar magana ce. Daga cikin zagin da suka yi shine sun ce Allah marowaci ne, Allah ya cika riƙe hannu. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, Yahudawa suka ce hannun Allah a kankame ke, Allah bai son saki hannu, ya ba wannan ya ba wancan, ga mutane da yawa kuma ya ƙi ya ba su. Allah ce ghullat aydihim wa lu'idu, wannan magana ta sa an tsine musu. Ba su bar annabi ba, ba su kuma bar ubangijin da ya turo annabin ba. Yana daga cikin abin da suka riƙa yi shine sai su rinka tambayar Allah abin da sun san Allah ba zai yi ba, wai don su kure annabin. Yas'aluka ahlul kitab an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min zalika.
Faqalu arina Allah jahra. Allah ya ce Yahudawa suna tambayar ka Ahlul kitabi, ka saukar mana da wani littafi namu, wannan na gama gari kake karantawa, a saukar da namu wanda za a ce naku ne na ku Ahlul kitabi. Sai Allah ce to ai sun tambayi Annabi Musa abin da yafi wannan, cha suka yi su ba za su yarda da Allah ba ma sai an nuna musu shi. Suka yi shine duk abin da aka ce su yi ta nan sai su yi ta ɗayan, kuma da gangan za su yi. Ba jiya mun karanta yadda Allah ya ce ya ba su garin Baitul Maqdis, garin al-ardul muqaddasa, su je su shiga ba. Da suka zo shiga sai Allah ya ce wadkhulul baba sujada, in za ku shiga ku shiga ku sukuya ku nuna wa Allah ladabi, saboda ba wahala kuka sha ba, yaƙi kuka ba, kyauta aka ba ku, ku nuna wa Allah godiya. In za ku shiga ku sussunkuya, sai zama goshinku yana kallon ƙasa, kun sunkuya sai ku shiga a haka duk ƙofar garin. Sannan in za ku shiga kun yi laifi ya yawa, ku rinka ce hitta hitta, Allah ayi gafara ayi gafara, Allah a yafe. Ba fa Allahumma kalma ɗaya za ku faɗa, ku ce hitta hitta, shikenan. Allah a sauke mana laifukanmu, a sauke mana laifukanmu, a cikin kalma ɗaya istighfari. Naghfir lakum khatayakum, duk zunuban da kuka yi mun yafe muku, saboda ku shiga kuna matsayin tsarkaka sai a yi zaman lafiya, a yi sabon zubi, duk abin da kuka yi a baya an yafe. Wallahi mutanen nan da suka zo shiga, in mutum ya sunkuya sai ya juya kansa ta sama. Sannan a madadin su ce hidda sai suka rinka ce hinda hinda, a madadin hidda gafara gafara, rahama rahama, a yafe a yafe, sai suka rinka cewa alkama alkama, sai suka ƙara nunu a jikin ha'un da ta'un ɗin, hinda hinda. Duk abin da Allah ya ce a yi kaza sai su juya wa Allah abu, shine yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Ba su tsaya a nan ba, Allah ya ce ga littafi nan an baku, ga at-taura, wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun, naku ne, ku je ku yi ta karatu, ai ta aiki, an baku littafi. A madadin su je su yi celebrating da abin da Allah ya ba su, su gode ma Allah, sai Allah ya ce fanabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka jefar da attauran, washtarau bihi thamanan qalila, sai suka mai da shi abun neman kuɗi. Kusa ya suke da attaura? Malaman da suka iya shi sai suka mai da shi, sai mutum ya je rubuta kwafi, sai rubuta sabon version ya yi ƙare-ƙare a ciki, sai ya je sai ya samu kuɗi, sai je sake rubuto, sai a ce ai ga wani sabo ya fito, sabon fitowa. Shi kuma Allah bai yi alkawarin zai kare a taura ba, su ne ya ba su, sai ce ga kayan ku bi mastuhfizu min kitabillah, ga littafin Allah ku riƙe ku kiyaye shi kar a bata. Sai su bata da kansu, su wanda aka ba su amanar. Washtarau bihi thamanan qalila, sai su riƙa sayarwa. Aikin sa kenan a taura. Ba su tsaya a nan ba, duk abin da aka su damuwarsu ita ce su samu kuɗi. To duk abin da Allah ya haramta na hanyar samun kuɗi za su yi, za su ci riba, za su ci kuɗin mutane, za a yi damfara, duk abin da kasan za a ci kuɗin haram za su yi. Da fitina shine wa yas'auna fil ardi fasadan, duk inda suka je sai sun yaɗa barna. Idan akwai wani laifin da ba a yi a nan, to za su yi importing ɗin laifin a kawo kuma nan ku waye ku fara yi. Idan akwai wani alherin da aka ga kuna yi, to za a wayar da ku ta yadda bai kamata ku zama ƙauyawa kuna yin wannan ba. Za su rinka yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, wallahu la yuhibbul mufsidin, duk da sun san Allah baya son a yaɗa ɓarna. Daga cikin abin da suke yi shine wato inda suka riƙa yin jiya, ba wata magana ta izgili da ba su iya gaya wa annabinsu ba, ba abin da ya dame su. Mu kaga muna respecting manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma su ga annabinsu yana tare da su, tare za su kwanta, tare za su tashi, amma duk abin da ya zo bakin su za su gaya masa. Yana daga cikin abin da suka yi masa Shine sun zo sun tambaye shi suka ce an yi kisa, an kashe mutum, mun tsinci gawa a ƙofar gidan su wane, amma ana ta rigima waye ya kisan, shi wane ya ce ba shi ba ne. Ka ce kawai Allah ya ga mana waye ya kisan, mu daina wani, ba sai an ta wani investigation, a ta wani shan wahala, kawai Allah ya ce wani ne. Sai ce to za a gaya muku, amma inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, kuma ku ɗan yi wani abu kafin Allah ya gaya muku, ku je ku yanka saniya. Yana gaya musu wannan sai suka masa izgili, suka ce a tattakhiduna huzuwa, yanzu mu zaka tsaya kana wa izgili, mun ce ka gaya mana waye kisa ka ce saniya, me alaka tsakanin gaya mu me wanda ya kisa kuma da batun saniya? Yace a'a, a'udhu billahi ana kuna minal jahili, ai ba jahilci nake yi ba, faf'alu ma tu'maru, ku dai ku yi abin da aka sa ku mana, Allah zai gaya muku. Shikenan sai suka yi, suka je suka nemo saniya suka kawo. To sai Allah ya ga su ma kuma ya kamata a ɗan fara koya musu hankali. Da suka je sai suka dawo sai suka ce ta mun je mun ga shanu, wacce iri kake faɗa, baka faɗi yar shekara nawa ba, baka faɗi wani kala ba, baka faɗi ta birni ko ta ƙauye ba, baka faɗi mai yin aiki ko wanda take ɗaure haka kawai tana cin ciyawa ba, wacce iri? Inda sun je sun kawo saniya haka kawai sun yanka da magana ta ƙare, tunda ya ce bakaratan saniya, ko ƴar ƙarama suka yanka magana su cewa saniyar da za ku yanka iri kaza iri kaza ce. Suka dawo suka ce mu ba mu samu ba, ai iri kaza iri kaza suna da yawa, wani kala? Ce musu ku je ku nemo mai kala kaza mai kala kaza. Suka je suka dawo suka ce ka kai wuya samun wannan kala. Sai daga ƙarshe dai suka zo suka ce yanzu kanka insha Allah nan ne na ƙarshe last, insha Allah ba za mu sake ba. Shikenan sai a gaya musu, sai suka zo suka yanka. Suna yankawa, ashe abun ma mai sauƙi ne, kawai ku ɗauki wani ɓangare na saniyar da kuka yanka, kawai ku jiki ku daki gawar, shi gawan zai tashi da kansa ya faɗi wa ya kashe shi. Shikenan fa an gama magana. Suka yi wannan. Amma kun ga don a taimake su ne, amma isgilin da suka yi masa shine suka ce so kake kamar da mu ababen abokan isgili. Kamar kai ne fa da wani haka kawai ka zo zaka taimake shi, zaka bashi fatawa, malami kawai sai ce isgili zaka yi mun, ya zaka ji? To shi kuma annabin Allah ne, kuma ba shi ya ɗauko su suka zo roƙo suna nema a gaya musu waye kisa, shine wa id qataltum nafsan fad, su suka yi kisan fa, fadara'atum fiya, suka rinka jefe, wane kai ne, wane kai ne, wane ba kai ba ne. Sai suka zo suna tambaya, shi kuma amma a hakan sai da suka zage shi. Daga cikin irin wannan izgilin shine lokacin da ya ce musu ku je ku yi yaƙi a gari kaza, in kuka je za ku ci nasara. A ƙarshe dai suka ce wa Annabi Musa ku je da kai da Ubangijinka ku je ku yaƙi, mu ba za mu yi ba. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, mu muna nan muna jiran ku sai kun gama, kuma in kun gama kuliya kiliya sai ku gaya mana sai mu shigo. Muna zuwa daga baya. Amma mu ba 'yan wahala ba ne. Daga cikin abin da suka yi shine, ko abin da suka ci gaba koyaushe shine ha'inci. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Duk inda suke sai sun yi ha'inci, ba za su taɓa yin abu na gaskiya ba, ko a magana sai sun sa ha'inci, ko a aiki sai sun sa ha'inci, ko a kasuwa sai sun yi ha'inci. Wannan kaɗan ne daga cikin halin da Yahudu suka yi bayan ni'imomin da Allah ya musu. Akwai wata halitta da kuka taɓa ji a duniya wadda ta yi wa Allah da annabawan Allah irin wannan ta'annati a tarihi? Kun taɓa jin wannan? Akwai wanda kuma za su iya haka su sha? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shi kuma wallahu azizun zuntiqam, Allah shine mai ɗaukan fansa. To bari ku ji yadda Allah ya ɗauki fansa a kansu. Abu na farko shine Allah sai ya yi watsi da su, ya ƙasƙantar da su, ya wulaƙanta su. Na biyu sai Allah ya ɗora musu talauci. Ga kuɗin amma sun fi kowa a duniya kuma kwaɗayin abin duniya.
Ka san kana da shi baka ji daɗinsa ba, kuma baka san kana da shi ba, yafi wahala akan wanda bai da shi ba. Shine ma'anan duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu. Shine ma'anan wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Talauci, ai suna da kuɗi, ba wai ba su da kuɗi ba ne, amma wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya, sun fi kowa kuma kwaɗayin rayuwa, baya taɓa isar su. Idan suna da shi ba albarka, idan ba sa da shi kuma tsananin fatara da talauci. Shi yasa daga lokaci zuwa lokaci Allah zai iya sa ya zama ba su da shi, daga lokaci zuwa lokaci kuma zai sa suna da shi amma bai ishe su ba, sai ya zama an ɗura musu talauci a cikin zukatansu, ta waje kuma an ba su kayan amfani, amma talauci su riga sun sha shi. Ka san ko talaucin zuciya fi tsanani sama da talaucin gangan jiki. Akwai wanda a jikinsa ba tufafi mai kyau, bai ci abinci a cikinsa ba, amma daɗin da yake ji ya fi na mawadacin da yake da miliyoyi a banki, kuma ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa mai kyau. To su abu na gaba shine Allah ya ce ya yi fushi. Shine kullum muke fatiha sai mun ce ghairil maghdubi, da su muke farawa, mutanen da Allah ya fushi da su. Qul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalika masabatan masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi. Allah ya tsine musu albarka tunda suka yi wannan abu, kuma Allah ya yi fushi da su, kuma wannan fushin ila yaumil qiyamati, har ƙarshen duniya suna. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Waɗanda aka sa su aka hana su yin kamun kifi a ranar Asabat, suka yi a hakan. Da suka yi ko da Allah ya zo sai ce duk su zama biri da aladu, kuma haka aka yi musu. Ba wanda Allah ya taɓa masa wannan wulaƙanci kamar su. Sannan yana daga cikin abin da Allah ya musu shine Allah ya ɗora musu al'isr, shine Allah ya ɗora musu wahala na addini. Addininsu ya fi namu wahala. Ya sa su idan ka yi fitsari sai taɓa jikinka, sai ka kankare wurin, sai jini ya fita tukun kafin wurin ya yi tsarki. Ya sa kuma duk mutumin da ya yi saɓo, to kankare saɓon sai dai a kashe shi kawai. Innakum zalamtum anfusakum bittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum. Me za ku yi? Faqtulu anfusakum, ku kashe kanku. In kai shirka to ba wani hanya ka tuba Allah ya karɓa, sai dai ka zo a fille maka wuya. Shine Allah ya dora musu wannan shari'a mai tsananin. Sannan Allah ya dora musu kuma abin da suke so mai daɗi, sai Allah ya ce haram ne, kar a ci. Haramna alaihim shuhumahuma, sai Allah ya ce muka sake cin kitse. Duk wani abu mai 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 daɗi, a'a, ba zaƙi ba mai. Sannan Allah ya zo ya haramta musu abubuwa da yawa waɗanda da fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, da duk halal ne, sai Allah ya ce yanzu ya zama haram, kar ku ci, kar ku sake ci. In kuma ka ci kai sabo, in kai sabo kuma sai an kashe ka. Sannan Allah ya ɗora musu al-aghlal, ayyuka masu wahala na ibada. Mu a shari'ar mu, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum. Al-isr wahala Allah ya ɗauke mana, wal aghlal allati kanat alaihim, da kukumce kukumce na addini duk Allah ya ɗauke mana, amma su sai Allah ya ɗora musu. Azumin su yafi namu wahala, sallar su tafi tamu, wace ce komi nasu sai aka tsananta musu akai. Sannan yana daga cikin abin da Allah ya musu shine Allah Maɗaukakin sarki ya sa musu wato alƙaina bainahumul adawata wal baghdha. Ga su dukansu ƴaƴan mutum ɗaya ne, dukansu banu Isra'ila ko, amma sai Allah ya sa musu gaba da juna da yaƙe-yaƙe da kuma rashin zaman lafiya.
Yau yanzu ga mutane nan suna tare da Annabi Musa, duk al'ummarsa ne. Me yasa da yadda kisan da, me yasa ba zai zama ruwa ya fito kowa ma ya sha ba? Amma sai Allah ya ce fanfajarat min husnata asharata aina, sai dai komi za a musu fa sai an yi 12, saboda ba zaman lafiya tsakanin ƴaƴan wani da ƴaƴan wani da ƴaƴan wani. Mu kuma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai jajaye, akwai wankan tarwaɗa, akwai wankan karfasa ma, komi akwai, amma dukkan mu iri ɗaya ne, ba wanda yake jin kyamar wani. Kuma duk abin da aka ba mu tare za mu raba. Kuma gashi muna zaune tare kabilu daban-daban, ba wanda yake jin yafi wani, amma su ƴaƴan gida ɗaya ne fa, amma ɗaya baya ga maciji da ɗaya. Shine alqaina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah, har abada ba za su ci gaba da wannan adawar. Sannan yana daga cikin abin da Allah ya yi musu sakayya mummuna a kai shine wato duk lokacin da suka kirkiro da wata fitina, to Allah ya yi alkawarin shi zai sa ma musulmi daman da za su kashe fitina. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Allah ya alkawarin duk lokacin da suka kunna wata fitina, sai Allah ya kawo yadda za ta mutu. Zai zama suna da kayan yaƙi, zai zama suna da sojoji, suna da kayan faɗa, sun tara komi, amma in suka fara abu sai Allah ya kawo hanyar da wannan abun zai tsaya ko da ba da ƙarfin musulmi ba. Sannan kuma daga cikin abin da Allah ya musu shine Allah ya tarwatsa su a bayan ƙasa. Kaga da ai suna tattare a wuri ɗaya, sai a ba su annabi, sai a ce kula da su. To da tsiyarsu ta yi yawa, sai Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama. Sai Allah ya watsa su a duniya, sai suka kasa samun matsuguni guda ɗaya, sai zama ba sa da garin su guda ɗaya. Tun lokacin da aka kora su, wanda jiya muka faɗa Nebuchadnezzar da ya kora su daga Babylon tun shekara kusan 600 kafin zuwan Annabi Isa, da suka watse. Kun san wani abu mamaki? Ba su sake dawowa ƙasar Sham ba sai 1948. Sama da shekara 2000 tun lokacin da Allah ya watsa su a wancan lokacin, ya ce wa qatta'nahum, yana gaya wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam cewa mun watsa su a duniya. Lokacin ba za ka je Sham wai ka je ka same su a wuri ɗaya ba, za ka je, duk suna watse a duniya, su kansu ba san ina ƴan uwa, ƴan uba, ƴan uwa, ƴan wane ne duk suke, sun watse a bayan ƙasa. Ke yaƙin duniya na biyu, lokacin da Hitler ya musu abin da ya mutu, to a lokacin ne sai aka yi Majalisar Ɗinkin Duniya, sai suka ga su kansu fa waɗannan mutane sun zama musu alaƙaƙai, in aka bar su a ƙasashensu to za su rusa ƙasashen, don haka dole a yi musu ƙasa. Ina ne za a yi musu ƙasa? Ɗebo su aka zo aka tara su a Isra'ila. Na fata kuna fahimta. Shi ne kuma alkawarin da Allah ya yi cewa wa iz ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasu'uhum su'al azab. Wannan abin da Fir'auna ya musu, Allah ya yi alkawarin zai ci gaba da tayar da waɗanda za su riƙa musu har tashin kiyama. Banda tsinuwa har tashin kiyama, banda fushi har tashin kiyama. To haka kuma za su rinka shiga cikin fitina a hannun mutane, wannan ya musu daga baya, wannan ya musu daga baya, wannan ya musu. Wani lokaci ma a riƙa musu a hannunsu ko daga cikin junansu. Tun daga lokacin da aka fara yaƙin nan na watan Oktoba na shekarar da ta wuce tsakanin daular da ake ce mata Isra'ila da Falasɗinu, har zuwa yanzu nan ba a daina yin zanga-zanga ba a ƙasar Isra'ila. Suna yin zanga-zanga akan gwamnati akan ba sa son wannan yaƙin. Amma kuma Allah a ƙaddararsa ya ƙaddara a ƙaddararsa kauniya cewa ba za a daina ba, su ci gaba da shan tasku, abin da ba sa so din haka za a musu. Ai ba son gwamnatin suke yi ba. Rundunar sojoji ya yi resigning, wane ne ya yi resigning, sun ki, amma shugaban ƙasan ya ki. Alkawarin Allah ne cewa abin da ba sa so haka za a yi ta musu. Ai ba son yaƙin suke yi ba, saboda yaƙin ƙara jawo musu masifa zai yi, kuma kullum suna cikin fargaba, amma ba za su daina tsokana ba, kuma ba za su daina yaƙin ba, saboda alkawarin Allah ne za su ci gaba da wannan fitinar har sai a kai lokacin alkawarin Allah Na fa'iza ja'a wa'adul akhirati, shi kuma yana zuwa a nan gaba. Saboda in suka daina fitinar, ai za a zauna lafiya. Shi kuma Allah a ƙaddararsa ba so yake a zauna lafiyan ba, su ci gaba da wannan tsokana da wannan fitinar, amma ba za su iya da dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya ba, sai dai wani yanki na musulmi. Su kuma su yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki daga cikinsu wa yattakhidha minkum shuhada, daga nan su kuma ta yi hanyar samun aljannan su kenan, su yi haƙuri da wannan. Su kuma Banu Isra'ila su ci gaba da wannan tsiyar har a kai lokacin da alkawarin Allah na ƙarshe zai zo. Wannan ne kuma zai zama lokacin dariyar al'ummar musulmi na ƙarshe. Ina fata an fahimta. Wannan shi kuma yaya za a yi da wannan abin nan lokacin alkawari na farko, fa'iza ja a wa'adu ulahuma, da kuma yaya za a yi da wa'adi na ƙarshe, fa'iza ja. Wannan yana zuwa a cikin darasi na ya karɓa mana daidai, ya gafarta mana kurakurai. Yanzu sai mu amsa tambayoyin da suke hannuna, sai zama da su ne za mu rufe insha Allah. Wannan yana tambaya cewa tilawar Alkur'ani da daddare ko da rana a cikin watan Ramadana, wanne ne ya fi? Wanda ya fi shine tilawar Alkur'ani da daddare a cikin sallah. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila, kuma Allah ya shaida cewa aikin alheri ne. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayi layli. Don haka Allah ya san da cewa wannan aiki aiki ne na alkhairi. Saboda haka yin sallah ana karatun Qur'ani mai tsayi a cikin dare shi yafi kowanne. Idan kuma ba za ka yi a cikin sallah ba, za ka yi a waje ne, a wajen sallah, to shi ma karatun cikin dare ya fi lada akan karatu da rana. Inna nashi atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Lokutan dare shi yafi kowanne tabbas. To sannan kuma kowanne lokaci kuma lokacin karatun Alkur'ani. Shi yasa aka rawaito daga magabata da yawa, musamman in aka zo a cikin watan Ramadan, to waɗansu daga cikinsu ma suna saukan Ƙur'ani kullum ranar Allah. Akwai wanda zai wuni ya yi sauka ɗaya, ya kwana kuma ya sake sauka ɗaya. Kafin Ramadan ya ƙare sai ya yi sauka biyu a kowane wuni da dare. Daga shi sai wanda yake a wuni uku. Daga shi sai wanda zai a kwana 7 kowace juma'a. Daga shi sai wanda zai a kowane kwana 10. Daga shi sai wanda zai raba Ramadana biyu. Daga shi sai wanda aƙalla zai yi sauka sau ɗaya. Gwargwadon abin da ka samu dama, gwargwadon abin da za ka yi, gwargwadon abin da kai kuma gwargwadon yawan ladaka. Idan ba a Ramadana ba ne, to ba a so mutum ya yi karatun Alkur'ani ya yi sauka a ƙasa da kwana 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karatun Alkur'ani ya sauke a ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba. To lokacin da ake karatu don fahimta kenan. Amma lokacin da ake karatu don samun lada, ba wai don a fahimta kawai ba, don a samu lada wanda ake son kasaratu tilawa, to wannan shi bai da iyaka. Shi yasa magabata idan an zo lokacin Ramadana sai su ajiye duk sauran ayyuka, sai zama sai karatu Alkur'ani kadai suke yi galibin su. Yawan tasbihi da yawan hailala duk za su ajiye. Yawan salloli da yawan wane ne na yawan adadin raka'o'i duk za su rage. Sai zama raka'o'in ba yawa sai yawan karatun Qur'ani. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da yafi, wallahu a'lam. Tambayarsa ta biyu ce a yi ƙarin bayani akan lokacin sahur. Lokacin sahur sai sun je an kira sallah a masallacinsu, ko da sun je an kira a wani masallacin. Wannan ya danganta yaushe ne lokaci ya yi tsakanin kiran sallan masallacinku da kiran wani masallacin. Ai kuna da agogo da kuma a cikin wayoyinku da kuke ganin timing ɗin kowace sallah. Akwai waɗansu apps da suke ba da accurate timings na lokacin sallah. Akwai su waɗanda suke da accuracy sosai, kuma galibi za ka ga da wahala a saba musu. Akwai wani app da ake ce masa Al-Mu'azzin.
Wannan app ɗin, a cikin duk apps ɗin da nake gani a cikin waya, ban ga wanda ya fi ko ina na je a duniya in ka ga lokacin su ka gwada da shi za ga yayi daidai. Ba na tsammani akwai wani yanki na nahiya a duniya da na je face in na yi amfani da shi sai na ga yayi daidai da time ɗinsu a wurin. To ba kawai namu na nan ba. To wannan in kana amfani da shi kawai za ka iya ka duba abunka ka ga yaushe ne lokacin da za a kira sallah. Idan wani ladan ya je gaggawa kira sallah kafin lokacin ya yi, kawai ka ci gaba da cin abincinka. Idan kuma ka ga yayi ladanin ku ya makara, sai ka je ka ci abinci, to ka karya azuminka. Amma idan ka san ladaninka ladani ne mai kula da lokaci, to wannan kana ji ya kira sallah ka tsaya. Saboda abin da Allah ya umarni shine ka tabbatar da cewa asuba ta yi. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum. Ku ci ku sha har sai kun tabbatar alfijir yayi. To idan ka ji kiran sallah ai ka tabbatar. Amma idan baka yarda da kiran sallar ladanin ba, sai ka bincika ka gani, amma haka ba kai ne zaka ki yarda ba fa. Sai idan ka bincika ka samu cewa wannan ladanin yayi kuskure. In ba haka ba, in ka je an kira sallah kawai ka dakata. Wallahu a'lam. Shi wannan yake cewa menene halaccin fara yin tarawihi raka'a biyu sannan kuma a ƙare da yin huɗu huɗu? Abin da ya fi dacewa da sunna shine sallar tarawihi raka'a biyu ake, shine fi dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kuma dukkan malamai suka ambata, kuma shine yanda Sayyidina Umar bin al-Khattab lokacin da ya sa aka fara yin tarawihi na jam'i a masallaci, Ubay ibn Ka'ab yana limanci, raka'a biyu ake. Haka wannan shi fi dacewa, kuma shi ya dace da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah bin Umar, salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ne. Wannan raka'a hudun da kuke yi, to tunda nafila ne ba za a ce bata yi ba, amma in ka yi ta ta yi, amma bata kai ladan wanda ya rarraba biyu ba. Dalilin da waɗanda suke yin huɗu huɗu suka dogara da shi dalili ne, amma yana da nisa, ba kusa kusa yake ba. Shine hadisin na Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah raka'a 11 ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba. Ta ce idan ya zo sai raka'a huɗu, sannan sai sake raka'a huɗu. To sai suka fassara da cewa yana yin hudun a jere ne, amma hadisin bai ce haka ba. Tana nufi in yayi biyu yayi biyu sai ya tsaya ya huta, sai ya ɗauki lokaci kafin ya zai sake yin biyu yayi biyu, sai ya huta, sai ya ɗauki lokaci, sai ya uku. Ina fata an fahimta. Ba wai yana nufi hudun sai ya yi a jere ba, amma in mutum ya yi a jeren ya yi, tunda nafila ne. Ita nafila fa idan za a yi a tsaye ma sai ka zauna kai kayanka a zaune ta yi. Idan ka zo za ka yi raka'a taran nan, ai 11 nan, sai baka yi sallama ba sai da ka gama, duk yayi tunda nafila ce. Amma kana so ka samu lafiya yawo. Sannan idan ka zo wutiri shi ma ana iya haɗawa uku a jere, amma kuma ka yi biyu ka yi sallama ka zo ka yi ɗaya, shi ya fi. Tambaya ta gaba ya ce shi ne ya je neman aure, amma tun kafin a yi nisa sai ɗan uwan yarinyar da mamanta suka ce har ga Allah bai da kuɗi, kuma ya kamata a ce ya fara yi mata hidima tun yanzu, gashi ba a ga yana yi ba. Haka yarinyar ta gaya masa komi, kuma shi ya ce wallahi kuma malam har ga Allah tana so na, kuma ai arziki na Allah ne. Shin malam menene ya kamata? Yanda ya kamata shine ko dai ka nemi kuɗi ko ka nemi wata. Ai ɗaya daga cikin abin da ake nunawa ake duba kafin a baka mata shine kana da kuɗi. Sosai ma. Da me ake aure? Da kuɗi. Saka dole sai an ga kana da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo kiran matasa su yi aure sai ce wanda yake da kuɗi. Man istata'a minkumul ba'ata, in kana da halin yin aure sai ka yi.
Sannan wata ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da manema guda biyu, da Abu Jaham da Muawiya. Ce karki mu auri Abu Jaham don yana dukan mata, karki auri Muawiya don bai da kuɗi. Yace ki auri Usama ibn Zaid. Shikenan ta auri Usama. Kuna fahimta? Shi yasa wani da ya zo ya ga mata arha a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, alwahibatu nafsaha, sai ce ina so, sai Annabi ya ce je ka kawo kuɗi. Ashe dole sai da kuɗi. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki cewa yayi famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna, dole a ba su kuɗi. Kuma Allah ya ce ya sa namiji ya zama shugaban mata ne saboda yana ba da kuɗi. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Duk harkar ta kuɗi ce ba. To amma sai mu dawo nan gefe.